Me yasa aka buɗe bodar Benin mai shiga Nijar ba a buɗe ta Nijeriya ba? Babbar magana. A yanzu haka asiri ya tonu akan buɗe bodar Benin, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa makamai za a shigo da su zuwa ƙasar Nijar, hakan ne sa aka buɗe bodar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto a kan labarin. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa me yasa aka buɗe bodar Benin mai shiga Nijar, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa ban san dalilin ba. A yanzu haka asiri ya tonu akan dalilin da yasa aka buɗe bodar, ba komai za a ringa yi ba illa makamai za a shigo da su, kamar yadda a yanzu haka asiri ya tonu akan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka ga wani cikakken bidiyo za mu saka muku, ku tsaya ku kalla har ƙarshe, domin kuwa za ku ji abubuwan da ake bayyanawa a kan bodar da za a buɗe ta Benin ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakken bidiyon nan ka kalla, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga bidiyon ka kalla domin ka ji abin da ya faru.
Ike no. Sudara te sapa. Image go boori.
A go boori.
Ha?
A go boori. Ala mootey ga ba no.
Ha?
Ay ne wiiza i ga ba gumo.
Ba no.
Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon a ranar 21 ga wannan wata na Disamba ya buƙaci mahukuntan Nijar da su diba yiwuwar buɗe boda da ke tsakanin Benin da Nijar. A cikin bayanin shi ya ce Benin ba ta da wata mummunar aniya ta takura ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce Benin kawai ta bi tsarin dokokin CEDEAO da UEMOA da ma sauran ƙungiyoyin ƙasashe na duniya baki ɗaya. Ya ce a duk lokacin da sojoji sun karɓi juyin mulki kuma manyan ƙungiyoyin ƙasashe sun ka samu ƙasa takunkumi, to in dai kai ɗan siyasa ne, ka yarda ɗan siyasa ne a matsayin ka ɗan siyasa, baka da wata hujja, dole ka yarda da wannan takunkuman da manyan ƙungiyoyin ƙasashen duniya sun ka rataya. Ya ce ko kaɗan Benin ba ta so ta ga al'ummar Nijar cikin wani hali na takunkumi ba wanda zai kawo musu matsala rashin shigowar abinci da ma shigowar magani. Amma komi yana da lokacin shi, akwai lokacin da ya kamata a sa wannan takunkumi ko kuma lokacin da ya kamata su Su jaye wannan takunkumi. Saboda wannan ne diplomasiya da a tsakanin Benin da Nijar, duk tsawon wannan takunkumin da ya ɗauki wajen wata 4, Benin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci tana tuntuɓar mahukuntan Nijar don a samu sauƙi cikin wannan takunkuman, a ga an jaye su baki ɗaya. A ranar 21 ne dai ga wannan wata Patrice Talon ya dawo daga rakiyar UEMOA da sai dai yawo da ma ƙasar Faransa, ganin cewa tana taɓarewa da sauran mutane, sauran mutane kuma suna canza mu'amalar su tsakaninsu da Nijar. Saboda halin da ake ciki yanzu babu wata tantama gwamnatin Nijar ta ɗoru, babu wata tantama Muhammadu Bazoum an juye shi. Zan bar kaɗan daga cikin bayanan da ya yi daga baya kuma kan alƙalanci. Mu dai mun san cewa wannan karo da ake ciki, alhamdulillahi, an yi walƙiya, mun ga kowa. Duk wani soki burtsun da mutum zashi ka ce kana bayan mu, ka ce baka bayan mu, mun san wa'anda a bayan mu, mun san wa'anda ba su bayan mu, mun san ƙasar da ke kama mana cikin wannan yaƙi, mun san mutanen ƙasar da ke kama mana cikin wannan yaƙi. Mutanen Nijar, Allah ya ba mu sa'a cikin wannan hali da muke ciki a halin yanzu. Zan bar kaɗan da bayanin shi, ku saurara ku jiya.
Notre volonté de voir se rétablir rapidement les relations entre le Bénin et les pays où des coups d'État sont intervenus pour remettre en cause les processus démocratiques. La prise de pouvoir par les armes doit être condamnée par tout démocrate convaincu. Nous l'avons fait en exprimant notre réprobation, restant ainsi en phase avec les valeurs de notre pays, mais aussi en étant aligné avec les organisations régionales, sous-régionales et continentales, ainsi qu'avec la communauté internationale. Il est clair, cependant, que le Bénin n'a jamais voulu ni souhaité que les sanctions imposées par les instances communautaires ou internationales aient pour effet de compliquer le quotidien des populations et de leur rendre la vie encore plus difficile. C'est pourquoi notre diplomatie n'a pas manqué d'adresser, de manière discrète et répétée, des messages à ces pays frères, notamment le Niger. Car nous sommes convaincus qu'il y a un temps pour condamner, un temps pour exiger
To jama'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Mun gode.
et un temps pour
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, na san cewa ka ji cikakken rahoto akan labarin buɗe bodar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa makamai za a shigo da su zuwa ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakin su a kan lamarin. Haka zalika a 'yan ƙasar Nijar sun bayyana cewa ba su yadda ba a buɗe bodar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro kowa da yawa yana tofa albarkacin bakinsa akan abin da ya faru a dangane da buɗe bodar. A yanzu haka mu kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka akan abin da ya faru. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.